Dan haka jama'a, Alqur'ani babu tufka da warwara a cikin shi. Me yasa? Saboda magana Allah ne. Allah ya ce walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani da ba daga Allah yake ba ko to da an samu karo, amma tunda daga Allah yake fato Qur'ani bai da karo. To duk sanda ka karanta Alqur'ani sai ka ji wata magana tana karo da wata, ka kasa fahimta, to ka komar da abin zuwa gare ka cewa kana fama da jahilci ko rashin sani ko rashin fahimta, amma shi Qur'ani babu tufka da warwara a ciki. Ka san misalin wannan? Shine misalin lemo ne mai zaki, sai mara lafiya sai ya ɗauka sai ya sa a bakin shi, sai ji lemun yana ɗaci. Kai kuma da kake da lafiya sai ka ɗauki lemun sai ka sa a bakinka, sai ka ji lemun yana da zaƙi. Wato zaƙin lemo yana bayyana ga bakin da yake mai lafiya, amma idan lemo ya samu yawun ya riga ya gurɓatu, to dole haka shi ma zai tafi. Haka in Ƙur'ani ya samu ƙwaƙwalwar malami, sai zama malamin yana fahimta shi dalla dalla, babu tufka da warwara. Idan Ƙur'ani ya samu ƙwaƙwalwar jahili, sai ji abin yana karo. Idan Ƙur'ani ya samu ƙwaƙwalwar munafiki, sai ji cewa gaba ɗayan abin da ke cikin shi shirme ne. To waccan fahimta da ilimi a ƙwaƙwalwar malamin take, shi yasa yake iya fahimta. Waccan tufka da warwara a ƙwaƙwalwar jahilin take, shi yasa da Ƙur'ani ya sauka sai ya bi yanayin da ya samu kanshi. Haka wancan da yake munafiki, da yake kafircewa, da yake ƙaryatawa, kafirci ne da ƙaryatawa a cikin zuciyar shi. Ka san wani ƙarin misali akan haka? Dubi ruwan sama in ya sauka. Gwanda daɗi ne da ita, sai ruwan sama ya ƙara mata daɗi. Shi wannan ruwan in ya sauka akan gwaiba, zaƙi ne da ita, ita kuma sai ta ƙara zaƙi. Dankali shi kuma garɗi ne da shi, sai ya ƙara garɗi. Rake zaƙi ne da shi, shi kuma sai ya ƙara zaƙi. Maɗaci shi kuma ɗaci ne da shi, shi wannan ruwan saman sai ya ƙara mai ɗaci. Amma me? Yusqa bi ma'in wahidin, ruwan guda ɗaya ne. Saboda haka duk sanda ka ji wani yana tuhuma Alƙur'ani ko, to shi kanshi abin tuhuma ne. Duk wanda ka ji wani yana zargin Alƙur'ani ko, shi kanshi abin zargi ne. Amma Alƙur'ani jama'a, duk duniya wallahi al'azim babu wani littafi wanda ya zo da ilmomi na komai kuma har yau masu bincike sun kasa gano kuskuren abin da yake ciki. Kai, har yau ɗan adam akwai fannonin ilmomi waɗanda suke a cikin Alkur'ani wanda har yau ɗan adam bai fajjare su ba. Me yasa? Saboda bai nazarin sunnar Manzon Allah ba. Sahabbai da suka yi nazarin sunnar Manzon Allah a bisa hasken Alkur'ani sun rayu a duniyar kimiyya da fasaha. Saboda haka kai ɗan boko, fa iyyaka thumma iyyaka an taqula li ashabir rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama innahum ashu fi dark age. Kar ka sake ka ce sahabbai sun rayu a zamanin da yake duhu ne. A'a, sahabbai sun rayu a zamanin haske ne. Amma turawa iyayen gidanka su ne suka rayu in the dark age, amma musulmi ba su rayu a zamanin dark age ba. Wannan jahilcin da kake gani na musulmin yau ba haka ya kamata musulmi su kasance ba. Da suna karanta Alkur'ani da hadisi, da sai sun fi kowa fahimta addini, da sai sun fi kowa fahimtar kimiyya da fasaha, da sai sun fi kowa wayau da iya kasuwanci. Amma da musulmi su kan suka watsar da Alkur'ani, shikenan sai suka koma sai suka fi duk wani wanda ake gani ba gidaje ne gidadanci. An fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu.